Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah buwaye gagar misali. Iya da amincin Allah su tabbata ga manzon tsira, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan fili na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. Shirin In Ka Ji Wane Ba Banza Ba shiri ne da muke lalubo al'umma domin ba da cikakken tarihin su ta matsayin haihuwa, yarinta, karatu, wato shine ilimi, da gwagwarmaya aiki. A nan ne za mu ji yadda mazaje suka yi gwagwarmaya ta rayuwa, suka yi haƙuri da amana da kasancewa cikin kyakkyawar ɗabi'a ta Bahaushe da kuma dukkan wani wanda ya bada gudunmuwa ta rayuwa, inda shine sunan ya cancanci In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. Shiri ne da yake da darasi wanda za a gane cewa ba a banza mutum ke zama wane ba. Kamar yadda na faɗa baya, sai an kasance riƙon amana, haƙuri, dauriya da jajircewa. Wannan shiri, alhamdulillahi, kusan in ce shine shiri na farko a wannan gidan talabijin mai albarka, wato gidan talabijin na Tasawira mai taken al'adunmu mutuncinmu. Wanda za mu fara wannan shiri da shi ba baƙo ba ne ga al'ummar Najeriya, dan ba ma zan ce ko al'ummar Kano ba ko Katsina. Shine Dattijo Profesa Aliyu Jibiya. Sai ku biyo mu inda za mu je mu tattauna da wannan dattijo, mu ji cikakken tarihinsa. Don wannan karan ba takaitacce ake bayani ba, cikakken tarihi tun daga haihuwa har zuwa yau ɗin nan da muke ciki. Ku biyo ni zuwa wajen Profesa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Profesa Aliyu Jibiya, barka da wannan lokaci.
Malam Haruna, barka ka dai, yaya sanyin nan?
Alhamdulillah.
To, masha Allah.
Gidan talabijin Tasawira ne ya ziyarce ka domin inda za mu ji cikakken tarihinka da gwagwarmayar da aka yi ta rayuwa.
To, alhamdulillah.
Kafin mu fara, sai a sallama da masu kallon mu da sauraron mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske da wannan gayyata na sabon gidan talabijin.
Profesa Aliyu Jibiya, mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da muka same ka cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Kamar yadda na ƙara ambatawa, gidan talabijin na Tasawira shine ya ziyarce ka domin jin cikakken tarihinka. Allah ya taimake ka, za mu so mu ji tarihin haihuwa da na yarinta.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Jama'a, a karo na biyu dai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Aliyu Abdullahi Jibiya.
Na'am.
Ni Mutumin Jibiya ne, a Jibiya aka haife ni. Kuma mahaifina malamin allo ne.
Na'am.
Asalinsa kuma mutumin Sokoto ne.
Na'am.
Yawon karatu ya kawo shi Katsina.
Na'am.
Inda suka aure da mahaifiyata. Kuma ni aka haife ni a garin Jibiya.
Na'am.
Tunda na ce malamin allo ne kuma yawon karatu yake, to ba lallai ba ne ya kasance ya zauna guri ɗaya.
Haka ne. Na'am.
Ni kaina mun yi yawace yawace da shi ina ƙarami, ya jejje da ni wurare a ƙauyukan Katsina, har lokacin da na kai lokacin da zan tafi in karatun allo, bai yarda na yi karatu a wajensa ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sai ya tura ni wajen daga cikin almajiransa. Sai da na fara a nan Jibiya a farko a wajen mahaifiyata.
Na'am.
A wajen ta na fara karatu.
Na'am. Ana da shekara nawa sannan?
A lokacin gaskiya ina jin ina shekara ko 4 ko 5.
Ko da yake ina jin Professor bai faɗi ranar haihuwa ba.
Eh.
Na'am.
To, na san dai abokin haihuwata wanda su iyayensa sun yi karatun boko.
Na'am.
Rana ɗaya aka haife mu da shi.
Na'am.
Ya saka wato 1953 a matsayin ranar haihuwarmu.
Na'am.
To kaga bisa ga dukkan alamu in ka lissafa kusan mun kai 70 yanzu.
Shekara 70.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am. Masha Allah.
To, kamar yadda na san cewa a nan Jibiya aka haife ni, kuma mahaifina kamar yadda na ce malamin allo ne na Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
A wajen mahaifiyata na fara karatu.
Haka ne.
Bayan na yi karatu na kai kamar shekara 5 kuma sai na koma na yi karatu a hannun wani amininsa.
Na'am.
Malam Umaru.
Na'am.
Shi Malam Umaru shi ne na ɗan ɗauki dogon lokaci a wajensa ina karatu.
Na'am.
Akwai ɗansa wanda shi yanzu ma profesa ne. A lokacin da ya karatu a hannun mahaifin shi ba a ma haife shi ba gaskiya. To shi Profesa Abdulsamad Umar kenan.
Na'am.
To bayan na yi karatu a hannun Malam Umaru, sai kuma aka ɗauke ni sai na tafi Maraɗi.
Na'am. Na'am.
Nan ma na yi karatu a hannun wasu malaman kuma shi ma aminansa.
Karatun allo. Na'am. A Maraɗi. Maraɗi cikin jamhuriyar Nijar kenan ko?
Nijar kenan, eh.
Na'am.
Mun yawace mun yi da yake malamin shi ma yana tafiya daga wuri zuwa wuri ne.
Na'am.
Shi ma mun ɗan jejje wurare mun zazzauna.
Na'am.
Kamar su Daƙwaro, su Taketa, su Ajiye Ƙwarya da irin waƴannan wuraren.
Na'am.
Daga baya sai na dawo.
Da cikin jamhuriyar Nijar.
Eh, cikin Nijar, eh. Daga baya sai na dawo kuma sai Na dawo Jibiya.
Ka dawo Jibiya.
Akwai ɗansa Rabe.
Na'am. Na'am.
Mun yi karatu tare da shi.
Na'am.
Sannan akwai kuma abokina duk da dai ya girme ni.
Na'am.
Shi ma Rabe ake ce masa, Rabe Kiskwai.
Na'am.
To shi ma duk wuri ɗaya muka yi karatu.
Haka ne.
A hannun shi wannan malamin.
Na'am.
Zan iya tuna wannan mu biyu dai, su biyu wanda muka yi yawon karatu tare da su.
Na'am.
Na yi karatu a hannun wato wani malami, shi kuma aminin yayana ne.
Na'am.
Ana ce masa Ibrahim na Burku.
Ibrahim.
Na Burku.
Na'am.
Eh.
Na'am. Na'am.
To na yi karatu a gidansa, na ma zauna gidan.
Na'am.
Kuma abokan karatu na akwai wani ana ce masa Hassan.
Na'am.
Mutumin Sokoto. Mutumin Ƙauren Namoda.
Na'am.
Eh.
Shi ma ya zo ya kawo karatu kamar yadda ka tafi daga Jibiya.
To shi Hassan ɗin har ina jin ya yi ko FCE ne Kano. Amma shi ma daga yanzu dai ma shi ma na yi losing contact ɗinsa.
Allah sarki.
Ba mu tare gaskiya.
Na'am.
Amma dai akai akai da mukan haɗu.
Na'am.
To shi mun zauna tare da shi a wannan gidan Malam Ibrahim ɗin.
Na'am. Na'am. Eh.
Na baro Maraɗi ina zaton 1962.
Na'am.
Na zo aka sani makaranta.
Shekara nawa kai a Maraɗi?
Bai wuce shekara ɗaya biyu ba.
Na'am.
Sai na dawo.
Na'am.
To 1963 sai na shiga, sai aka sani makarantar boko.
Na'am.
Shi kuma wannan babban yayana shi ya sa ni makaranta.
Na'am.
Sai na fara a nan Jibiya Primary School.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
Boko a cikin garin Jibiya.
Eh, to 1963 da na fara, ina ajin farko, to da yake na shiga ina shiga kusan shekara 10 ko 11 ma ƙila. Sai kasance tunda yayana yana koya min karatun boko a wannan lokacin. To sai aka ɗauke ni daga wannan ajin.
Na'am.
Sai aka ƙara ni gaba da ni da shi wannan ajin.
Ba tare da ka shekara ba.
Eh, ban shekara ba.
Eh, saboda kai tsaye Sai ka wuce aji biyu a cikin 1963 Na'am.
Sai da aji biyu. Da 63, eh. Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To sai kasance ainihin wanda na taras a wannan lokacin.
Haka ne.
Wanda suke, wanda zan kira 'yan ajinmu a wannan lokacin.
Na'am.
Muka fita 1968.
Na'am, kun samu shekara 5 kenan.
Eh.
Ko?
Eh. A mu a lokacin gaskiya babu baturen da ya koyar da mu muna firamare.
Na'am.
Duk dai malamanmu ne.
Eh,
kuma akasari 'yan arewa, eh, da daman su 'yan arewa ne.
Na'am.
Kuma wasunsu sun yi wato karatun NCE.
Na'am.
Wasu sun yi KTC ma. Amma akwai wanda suka yi KTC suka gama.
Na'am.
Suna koyar da mu kaman wasanni haka da kuma 'yan ƙananan abubuwa wanda bai wuce ABC da sauransu ba.
Na'am.
Akwai malami na wanda kusan abin alfahari na, Allah ya ji kansa da rahama, ana ce masa Malam Yusuf Audi.
Na'am.
Su biyu ne, kowanne Yusuf Audi sunansa. To amma shi ɗayan na farko Yusuf Audin, shi kusan shi ne IC a wannan lokaci.
Na'am.
Wato in charge na makaranta lokacin ba a san headmaster ba.
sannan ba Headmaster.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai an tafi middle.
Eh, to wannan yana daga cikin wanda suka taimake ni a rayuwata, wanda suka samun karsashi da so da kuma ƙauna na karatu.
a makaranta Na'am. Kamar yaya?
Yawwa, domin ina wannan ajin farko ɗin da ya ga yadda nake mai da hankali a cikin aji, sai ya ce in faɗa wa yayana za a ɗauke ni daga wannan ajin aji ɗaya, za a sa ni aji na biyu.
Na'am. Na'am.
To gaskiya wannan ya taimaka min ƙwarai da gaske, domin sanda na je na haɗu da su 'yan wannan ajin sababbi da na je, sabon ajin da na je, gaskiya sai na ga abin da ake koyawa na fahimce shi ma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan ya sa gaskiya son karatu wato ya zama abin da ya baibaye rayuwata. To kuma banda wannan, a kasancewar duk sanda na dawo shi babban yayana da yake ya yi karatu shi ma yana koya mani, kuma yana da littattafai da yawa na karatu.
Na'am. Na'am.
In za yana bani aro ina karantawa. To wannan gaskiya ya taimaka min ƙwarai da gaske.
Haka ne.
Sai na san abubuwan da dama 'yan ajinmu gaskiya ba su sani ba, tunda ba su da wato gogewa da kuma wato kayan karatu irin wanne na samu tare da shi wannan babban yaya nawa.
Na'am.
Don tsakaninmu da shi a haihuwa kusan shekara 27, kusan kamar ma babana ne.
Haka ne.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To wannan gaskiya ya taimaka min ƙwarai da gaske a farkon karatu. Eh, akwai da yawa da zan iya tunawa.
Na'am.
Akwai shi wannan abokin karatu na wanda kusan tare aka yi mana, aka ƙara mu gaba, aka yi mana promotion.
Haka ne.
Ana ce masa Allabo.
Na'am.
Yanzu hamshaƙin ɗan kasuwa ne.
Masha Allah.
Yawwa. Akwai kuma Allabo, eh.
Allabo. Na'am. Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Akwai kuma Yahaya Musa wanda shine head boy namu.
Na'am.
Shi Allah masa rasuwa kwanan nan ba daɗewa.
Allah sarki.
To wannan musamman shi Yahaya Musa, wallahi ya yi man mu'amalar da har kawowa yanzu ina tare da iyalansa.
Na'am. Allah sarki.
Kamar ma wato ni ne wato kusan madadin baban su yara.
Haka ne.
Saboda ƙaunata da yake yi, ya riga ni zuwa Kano.
Na'am.
Daga baya ni na zo.
Na'am.
Don shi ya zo kusan tun 1972 nake tunani.
Haka ne.
Kuma kafin lokacin.
Na'am.
Ni kuma na zo 1973.
Na'am.
To.
Muka ƙulla zumunci da
Ai duba muna da son mu ji kawai abokan karatun ne can.
To Wannan dai kam gaskiya su biyu ɗin nan.
Ai ko sakandare ba
Yawwa, to kaga su biyu ɗin nan gaskiya su ne zan iya cewa manyan abokai na wanda muka yi rayuwa sosai a Kano.
Haka ne.
Mun baro can Jibiya, amma mun haɗu kuma a Kano. Kuma mun ci gaba da zumunci. To kaga dai kamar shi Allabo, wato saboda kasancewa tun daga farkon rayuwa tare ake kuma har kawowa yanzu, sai ya kasance ko da misalin muna tunanin yaushe ne za mu yi a bikin cikar shekara kaza na rayuwarmu, shi ne zai bugo, shi ne zai zo ya ce da ni, to rana kaza fa ita ce ranar da za mu yi wannan walima.
Eh, tun ana A kuna firamaren?
Eh, tun firamare har kawowa girman mu. Allah ya bashi wannan hazaƙar gaskiya.
Allah sarki.
Ko ya same ni inda nake sanar da ni, ko kuma da muka data muka girma kuma ya bugo min waya ce to rana kaza ne fa. To kaga wannan ba ƙaramin wato abin jin daɗi ba ne kuma da abin farin ciki. To mutane biyu gaskiya sun taka muhimmiyar rawa wato a wannan shekarun. Na farko dai mahaifiyata, yadda ta dage mu a wajen ɓangaren karatun allo. Duk sanda na rubutu na kai mata, in ta duba, in kuskure ne za ta nuna min inda na kuskure, sai in je in wanke allon in sake rubutawa.
A gyara.
Eh, sannan kuma idan na zo ina biyawa a gabanta, idan na ba daidai ba, nan ma tana tada ni.
Eh, ayi ƙoƙari.
To wannan yasa kuma sannan idan magariba ta yi, ba ta bari in fita ko ina.
Allah.
Sai mu zauna, sai in yi muraja'a na abin da na karanta.
Na'am. Na'am.
To haka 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 har lokacin zan tafi sakandare. To da lokacin tafiya ta sakandare ya zo kuma abin mamaki, wato sai ya kasance kusacin ya ƙaru, duk an yi hutu to kuma ina tare da ita.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan dama da na samu daga ɓangaren ta ya taimaka min. Shi ko babban yayana, littattafan da ya tara wanda da yake ya yawo sosai, ya je ƙasashe daban-daban. Kuma duk inda ya je yana sayan littattafai. Kuma da yake ɗan siyasa ne, tunda NEPU yayi, gaskiya ya ba ilimi muhimmanci ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Zai zo ya ce to duk littafin da nake son aro in rubuta.
Yawwa, dan dan ka ai wasa da shi.
Ran da na karɓe shi Da ran da zan dawo da shi. Kuma idan na kuskura wani abin tawada ko na biro ya ɗigo a jiki ko na yaga shi, to ni ma kaina na san Ƙwarai da gaske.
ya samu littafin. Wato da ana koya mana yadda zaka adana naka. Haka ne.
To wannan ya taimaka min ƙwarai da gaske a rayuwata, kusan da na samu 'yan kuɗi sai in sayi littattafai. Yanzu haka kusan wannan shine alaƙata.
Allah sarki.
To kaga wannan gini da aka yi na farko, tasirinsa ba ƙarami ba ne ba wallahi.
Shine ya Kuma aka zo aka koya wasu.
Wa'annan guda biyu sun taimaka min ƙwarai da gaske wajen samun shauƙi da karsashi na wato ba da himma a ilimi.
Haka ne, haka ne. Haka ne. Haka ne. To, Professor, lokacin da aka ce mutum ya gama elementary, wace jaraba ake kuma ya ake jarabawar wadda ita ce za ta ce mutum ya ci makaranta kaza daga primary ɗin nan, ko in ce elementary, me aka yi wanda yake aka yi na jarabawa wanda yake aka ce yau Dr. Ali Jibiya ya ci makaranta kaza, wane kuma ya ci makaranta kaza?
To ina jin mu wajen 35 ko sama da haka.
A aji?
Eh. Mu 35 ko sama da haka.
A aji ɗaya?
Eh, muka yi jarabawa 1968.
Haka ne.
Amma mu biyu kaɗai muka ci.
Allahu akbar.
Mu biyu Mu biyu kaɗai muka ci jarabawar tafiya makaranta.
Tafiya wata makaranta.
Muka ci common, sannan muka ci interview.
Come interview.
Shi na biyun ma wanda muka ci jarabawa tare ba ɗan Jibiya ba ne ba.
Allahu akbar.
Eh, ana ce masa Tukur Ahmad. Ko Tukur Ahmad Bakori ko Tukur Ahmad Jikamshi, na manta dai. To ni dai nan muka haɗu da shi a nan Jibiya, Kuma ni dai na san shi a gidan malamin arabiyyan mu wanda kaman uba yake gare ni.
Haka ne.
Yawwa, to a nan muka tashi da shi, kuma da muka ci wannan jarabawa muka tafi sakandare.
Wuri ɗaya?
A'a, shi ya tafi wata makaranta da ake ce ma Craft School Mashi.
Na'am, Mashi.
Eh, ban ƙara ganin sa ba tunda ya ci jarabawa ya Ban ƙara ganin sa ba.
Tun da kuka rabu. Wace shekara kenan?
1968.
Da takwas, eh.
Wallahi ban san inda yake ba.
Allah.
Wallahi ban san inda yake ba, kuma Allah ya sani na neme shi. Kuma ina addu'a Allah ya sa in ya ji wannan program ɗin, in yana da rai, Ya neme ni.
Eh, ya neme ka. Haka ne, amin.
Ko lokacin da na yi program na rediyo na jajanta wa kaina rashin sanin inda yake.
Ka yi cigiya. Allahu akbar.
Amma Tukur Ahmad ko Tukur Ahmad Bakori ko Tukur Ahmad dai Bakori nake zu. Ko wallahi na dai manta suna, amma dai Tukur Ahmad sunansa.
Tunda sannan babu wani abin nan. Kuma ba kuma irin takardu da 'yan makarantu suke a lokacin a je a posting duk ba a yi ba.
Wallahi dai kam ina daga cikin abin da kullum nake yi a san rashin ina Tukur yake.
To shi ya tafi Mashi, shi ya tafi Mashi.
Eh, ya tafi Mashi, ni kuma na tafi secondary.
Sai Ali Jibiya ya tafi ina?
Ni kuma na tafi secondary school ta Katsina, Government Secondary School Katsina. A boarding ce.
To na'am.
Da yake boarding ce kuma Katsina gida ne, nan ne garin mahaifiyarmu. Kusan cikin gida nake.
To.
Tunda akwai danginta na wajen uwa da na wajen uba duk a nan.
Duk suna Katsina.
Saboda haka ban gaskiya ban yi baƙunta a Katsina. Wayannan wanda na bari baya, wasunsu sun tafi sun ci gaba da karatu.
Suka yi repeat.
Eh, suka yi repeat.
To.
Amma da dama daga cikinsu daga nan ta tsaya. Har gobe akwai wayannan wanda daga wannan primary ɗin ba su ƙara zuwa ko ina ba.
Kuma ba abin da aka sa aka ita hukuma da a lokacin mun ji ana cewa sai a ɗebi irin su a tura aiki, a ba su aiki.
To wasu su kam sun samu aiki.
Tunda a sannan ana buƙatar
Wasu sun samu aiki na NA a wannan lokacin.
Na'am, na'am.
Yawwa. Wasu su da yake garin kasuwanci ne kuma gaskiya suka faɗa kasuwanci kuma suka zama hamshaƙan masu kuɗi.
Suka faɗa kasuwanci. A hakan. Allahu akbar.
Eh, ƙwarai da gaske. Sosai da gaske. To amma dai gaskiya a galabiyan mu wanda ya muka yi karatun nan gaskiya ba su ci gaba da karatu ba. Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Wasu suna da rai, in na je gida mukan haɗu da su, wasu kuma sun rasu.
To ya suna wannan makaranta da aka tafi Katsina?
A ita ana ce mata Government Secondary School Katsina. Wato GSS Katsina a wancan lokacin. Yanzu kuma ta zama Government College. Na farko dai mahaifiyata ta fi ni farin ciki. Kuma goyon bayan da na samu a gurinta wallahi shi ne ya wato ya haɓaka ƙishirwa karatu musamman na boko. Domin in na tuna tsarabar da ta yi min lokacin da zan tafi.
Haka ne.
Dan a lokacin da na tafi sakandare mahaifina ya riga ya rasu.
Allah sarki.
Ya an sa ni makaranta da watanni ya rasu. 1963 kenan. Saboda haka ita ta ɗauki ɗawainiyar karatuna.
Haka ne.
Ba zan manta ranar da na yi ɗauki akwatina na ƙarfe na ɗora a ka aka raka ni tashar mota, na hau mota na tafi makaranta ba. To in na tuna sai sayan da ta yi mun wasu abubuwan in na tuna har dariya nake.
Allah sarki.
Wato yadda ka san wanda zai tafi hajji, guziri dai kala kala, haka aka ɗaure su na tafi da su. Sai da na ji ake cewa da ni ba a yadda ka zo da kaza ba ka yarda. To sai muka kwashe sai muka kai gidan maƙota Suka ajiye mana.
aka ajiye. Idan ana buƙata a je a
Eh, sanda ake buƙata kuma sai abin nan.
Na'am.
Amma gaskiya na ga gatanci ƙwarai da gaske.
Haka ne.
Dan ni a ƙarshe ma ban ma ga maraici ba. Na farko ga wannan shi babban yayana.
Haka ne.
Na biyu ga uwa mahaifiya mawadaciya da ta ɗauki gabaran rayuwata. Dan a lokacin nan a banda yayanmu akwai kuma ƙanina wanda tare muka tasa.
Haka ne.
To haka ake mana komai tare. To.
Amma shi yana bayana gaskiya da kamar shekaru 2 ko 3 haka. Saboda haka a hidima ta aka yi ta yi lokacin da na samu ita wannan sakandare ɗin na tafi.
Kama hanya aka shiga mota aka
Amma ran da za mu yi sallama da ita,
Na'am.
wato ita kuka ni kuka, saboda shakuwa da muka yi.
Allah. Gashi dai ba nisa inda za a je kuma can ma da yan uwa.
Ba nisa. Eh.
Amma ana tausaya ma tunda baka taɓa
Ita a lokacin abin da take tunani ƙanƙanta ta.
Allah sarki.
To saboda haka wannan sallama da muka yi da ita, wato kaga dai an yi ta wajen shekaru 50 da ɗoriya. Amma wallahi har yanzu in na tuna, Eh, wato ba ƙaramin farin ciki yake zo min ba.
In ka tuna ranar tafiyan nan. Allah sarki.
Saboda na san martabar wato a ce mahaifiya tana raye yayin da mutum yake tasowa a matsayin yana neman ilimi Wallahi.
Haka ne. Na'am. Sanda yake neman sanda yake neman taimako.
Saboda haka wasu abubuwan sai dai wani wasu gidajen maƙota muka kai muka aje, sai dai mu je a hankali a hankali muna ɗauka. To wannan gatanci da muka samu ya yi tasiri ƙwarai da gaske.
Haka ne.
To amma abin mamaki, sanda na je sakandare, ni ne na fi kowa ƙanƙanta.
A sanar ka isa.
Eh, a sanda muka isa.
Na'am. To daga ranar da ka sauka, lokacin da aka ce ga ya ka sauka makaranta ka a mewa ne ko sannan ba babura a me ka daga tasha?
Da a ka na ɗauki akwatina.
Daga tasha.
Na taka daga tasha na tafi har makaranta. Saboda a lokacin nan kaga dai ba wata taxi.
Haka ne, babu.
Ba wata bus.
Babu.
Yawwa. Keke ne shine kusan abin da za a ɗauka haya.
Kuma a sannan ba a san kowa ba.
Yawwa. A lokacin
Tunda kai ne.
Tunda ni dole makaranta na fa direct, kaga babu zancen in biya gidajen yan uwa.
Eh, haka ne.
Saboda haka na ɗauko akwatina tun daga tashar kasuwa ta Katsina har zuwa Makaranta inda wato kuma tafiyar gaskiya a wannan lokacin tunda ba wasu gine-gine ke akwai ba, kawai nan da nan ka isa.
Tasha. Makaranta. Haka ne.
Amma yanzu in ka dubi nisan, tafiya ce mai zaman kanta.
Shiga nan fita nan.
Sai namijin gaske zai taka da kafa ita. Ina zuwa sai aka ce da mu, mu da muka zo sababbin zuwa, mu je mu ga inda za mu je mu kai kayan mu, sannan mu zo mu kawo takardar shaida cewa An ɗauke mu.
An ɗauki. Wannan makarantar ce.
Sai mu je mu rajista. To muka yi wannan muka gama, sannan aka ce to ga inda aka kai mu. Ni an kai ni wani wuri da ake cewa Magaji House.
Magaji House.
Eh. Wannan Magaji House ɗin, wato manya-manyan 'yan Najeriya sun yi karatu a wannan Magaji House ɗin. Saboda haka ni ma kaina na yi alfahari ƙwarai da gaske kasancewa ta ɗaya daga cikin wanda suke wannan gidan, wannan hostel ɗin misali. To kuma sai na yi sa'a, babban yayana a lokacin shi kuma yana shekarar ƙarshe, aji na 5.
Haka ne. Eh, a ka samu baba yayanka.
A ai ba ƙaramin gata na samu. Dan da ban samu gado ma, ƙarƙashin gadonsa nake shimfiɗa kawai in kwanta.
Kama gado.
Eh, kafin in samu gado, ai ba za ka samu gado ba kana aji ɗaya.
Sai an ji aji biyu.
Sai ka kai aji uku.
To.
Saboda haka tabarma ce, sai mu shimfiɗa, sai mu kwance mu. Tafiya ne wajen yayana. Ina zuwa wajen sai ce to kai ma na aka turo ka? Sai aka turo ni. To shikenan. To sai ina tabarma ka? Ce gata. Ina bargon kan? Ce gashi. Ce to shimfiɗa kawai.
Allah sarki.
Na ko shimfiɗa ne kwanciya ta. Eh, shi ma nan yake.
Allah sarki.
Ƙwarai da gaske. To inda muka zauna wani wuri ne da ake ce ma long room.
Na'am.
To wannan long room ɗin, al'ummar da ke cikin wannan long room ɗin, ina lawa ina tana da yawa. Tsayinsa gaskiya ya fi karɓar duk wani classroom da kake tunani. Wataƙila abin da za ka iya kwatanta shi Eh, wani abu da za ka iya kwatanta shi da shi, wataƙila ka ce ko in a university ne, ka ce irin kamar tiyata haka, ɗakin karatu, saboda girma.
Dormitory, dogo, eh. Haka ne.
To haka wannan long room ɗin yana da tsayin gaske.
Sai dai shi kuma yana da tsawo. Haka ne.
Wato daga kwana ɗaya zuwa wata kwana, Allah sai ka yi da gaske za a gano ƙarshen shi. To ko dan saboda yarinta nake masa wannan kallon, amma dai gaskiya a nan aka fara kai mu. A sanda dai aka kai mu wannan ɗakin, Kusan magariba ta kusa, tunda process na registration da shiga nan fita nan da abubuwa, har ma a ce an sallame ka an baka wurin kwana, gaskiya sai kusan yamma. A mu je an shirya abinci. Muka je muka tarar an jejjera, muka zauna kuma muka ci, eh, akan tebur.
Akan tebur.
Ƙwarai da gaske. Amma kuma abinci mai rai da lafiya. Gaskiya. Abinci mai rai da lafiya.
Haka ne.
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
To kaga ko a wannan shekarun in ka duba sai ga ai wato ba ƙaramin gata ɗalibi yake da shi ba. Wallahi ƙwarai da gaske. To
Bayan an ci abinci.
To aka gama cin abinci, muka je muka yi sallar A muka A bayan magariba muka ci abinci.
Yi sallah. Magariba kenan.
To muka je muka yi sallar isha'i.
Isha, na'am.
Yawwa.
A masallaci.
A masallaci. Sai muka dawo, sai aka ce akwai wani abu da ake kira prep.
A ranar farkon ma?
Eh.
Sai da aka je karatu.
Eh, aka ce mu je. Muka je aka nuna mana, aka yi mana bayani me ya prep yake.
Aji. Eh, a nan aka nuna muku ajin ku.
Aka nuna mana ajin da za mu ringa zuwa. Eh, to shi da dare wato manyan mu ne yan aji 5 ko yan sama da haka. Su suke Su suke su ba a zama za ku ku karatu.
Koyarwa.
Ba surutu. Gashi
Ba malami tunda kai ne da ka ɗau littafin.
Eh, ƙwarai da gaske. Amma seniors za su zaga. Eh, amma
su ga dai ana cikin natsuwa kamar yadda ake zama.
Akwai monitor, wato shugaban aji, wanda shi kuma zai kiyaye da cewa an zauna lafiya ba a yi rigima ba da sauransu.
Haka ne.
Idan supervisor ya zo ya tarar aji ana surutu, to sun shiga uku.
To.
Shara ne, wanke-wanke ne, goge-goge ne, abubuwa kala-kala.
Professor.
Amma dai kuma wannan lokacin gaskiya wannan prep ɗin ba ƙaramin abu ne wanda kake samun lokaci ka zauna kai karatu na tsantsan karatu ba.
Haka ne.
Wallahi kyakkyawan lokaci ne sosai da gaske. Ƙwarai da gaske. Eh, ana ba da barguna da Sannan kuma Ƙwarai da gaske.
Yawwa, bayan an rijista an kai ka, na'am.
Sannan kuma kayan ma gaskiya ina jin a lokacin wanke mana ake.
Saboda ƙanƙanta.
Allah, wanke mu ake.
Allah
Ƙwarai da gaske. Seniors su suke ba mu wanki. Amma mu dai namu za mu kai gidajen mu sai a wanke mana.
To, sai mutum ya kai gida.
Eh, sai in kai gida sai a wanke. Ina da Eh, can cikin gari da yake ina da, kamar yadda na gaya maka, ƴan uwana.
Nan cikin gari. Kuma kai ka kasa wanke naka amma sai wani ya baka.
A to a ina ruwansu a lokacin nan? Kuma in ka je kai wanki da bai fita ba kuma a zo a dake ka. To amma ni gatancin na samu saboda shi wannan yayana.
Saboda yayanka, eh, Eh, na'am.
To ba abin nan, amma dai na san za a bani shara, a bani wanke wanke, sannan kuma a aike ni in je in siyo abubuwa wurare masu nisa. Duk wannan ana mun, amma dai wanki ba a bani gaskiya.
Haka ne.
Ba a bani wanki. To masu kallon mu da sauraron mu, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya kai mu rana ya ce insha Allah sati mai zuwa, sai kuma mu ɗora akai insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, in ka ji wane ba banza ba, wannan shine taken wannan shiri inda muke tattaunawa da Professor Aliyu Jibiya a yanda aka yi rayuwa. Yanzu dai mun faro rayuwa tun daga yarinta, aka je makarantar allo a gida, kuma aka tafi jamhuriyar Nijar Maraɗi, kana kuma aka dawo Jibiya aka yi karatun elementary. Ga ya Allah ya kawo mu mun zo Government Secondary School Katsina, wadda a yanzu ake ce mata Government College. Saboda haka mun tsaya a inda aka zo ranar farko, ya faɗi abubuwan da suka faru a ranar farko. An baro gida kuma an dawo inda ma Allah ya sa Allah ya kamar yadda Bahaushe ke cewa Allah ya mai Professor Gyaɗar Dogo, sai zo iske yayan shi yana final, yana wato shekarar ƙarshe. Ku kasance da mu mako mai zuwa idan Allah da za mu zo mu ɗora inda muka tsaya. Assalamu alaikum. A ci gaba da kallon Taswira TV a mai taken al'adunmu mutuncinmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.